Abu Wa'il shi idan yana aiki, in yana sallah a gida kuka yake, in yana yi a gida yana kuka. Walau ju'ilat lahu dunya ala an yaf'alahu ahadan yarahu ma fa'ala. Amma da zaka bashi duniya gaba ɗaya akan yayi a masallaci, ko wani na kusa yana kallon shi yayi kuka, ba zai yi ba. Yana sirranta aiki. Yana daga cikin abin da salaf suka mayyazu da shi, ƙarfin ikhlasi. Wani daga cikin salaf yana cewa mafi girman abin da ya fi wahalar da shi shine tsarkake niyya. Shi ya fi wahalar da su fiye da komai. Kowane aiki za ka yi sai ka nasu, ka halarto da niyyarka, kamar yadda manzo Allah ya gaya mana: innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Ka tsarkake niyya a komai. Ko da shaidan ya zo maka da waɗansu shuboyi ko ruɗani, kar ka gaskata shi, domin wanda ka yi domin shi yana sani, ya gani, zai karɓa, to abin neman ka ya samu. Don haka kada ka ruɗu da wani abu wanda zai raba ka da tsarkin niyya tsakaninka da Allah a komai ƙanƙantan bauta, komai ƙanƙantan bautan da za ka yi. Sannan yana daga cikin hanyar auna aikinka shine an yakuna harisan alal bu'd an mawaqin zuhur wa shuhra, illa an yakuna fi dhalika maslaha shar'iyya. Kwatankwacin na sama da shi, wato sai inda maslaha sai ka bayyana. Za ka ba da zakka na dukiyanka, ba laifi in ka bayyana saboda maslaha shajja'a wasu su ma su tashi su. Ko ka yi sallan dare, kai karatu a bayyane har makwabtanka za su iya jinka, domin ka shajja'a su su yi. In ƙarfin ikhlasinka ya kai ga haka, to wannan baya zama laifi, don maslaha ce wacce take ta shari'a. An samu Ibrahim bin Adham rahimahullah yake cewa: ma sadaqa Allah man ahabba shuhra. Duk wanda yake son a san shi, a san aikin shi, bai gaskata Allah ba. Al-Imam Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala da yake ta'aliki akan wannan bayani, sai yake cewa: alamatul mukhlis alladhi qad yuhibbu shuhratan. Tayu a samu wani mai tsarkin niyya kuma tayu ya so shuhura kaɗan. To alama wanda yake tare da wannan ikhlasi tare da shi har ila yau shine annahu idza utiba fi zalika la yubarri nafsa. Imam Zahabi ya ce idan an zarge shi baya kare kanshi. In an zarge shi akan wani abu wanda yake na ibada, bai tsayawa kare kanshi, ba zai damu ya tsaya yi maka bayani ba wai yana kare kanshi akan zargin da kai mishi. Ka zarge shi, me zai ce shi? Bal ya arifu wa yaqul: rahimallah man ahada ilayya uyubi. Sai ya yi godiya, ya ce Allah ya rahamshe ka wanda Allah ya shiryar mini, ya sanar da ni aibobina ta shi. Allah ya sanar da ni aibina ta kai. Kar ka tsaya kare kanka, kama yabe shi ne cewa Allah ya sanar da kai aibinka ta shi wannan mutum. Wala yakuna mu'jaban li nafsihi. Imam Zahabi ya ce ba zai taɓa zamowa yana jin sha'awan kanshi ba. Ni da ne kaza, ni da nake kaza, wannan ya zo ya ce mun kaza, ba zai yi wannan ba. Wato waɗannan duka suna daga cikin hanyoyi wanda suke nuna mutum yana da tsarkin niyya a al'amuran shi. Daga ciki akwai an yattahima da'iman nafsahu bitaqsir. Ko da yaushe ya riƙa zargin kanshi cewa bai kai inda ya kamata ya kai ba, abin da yake yi ya kaɗan. Ko da wani ya zo yana yaban shi, kayi kaza, kayi kaza, shi zai ji wannan abun ba daɗi a zuci. Sannan kuma shi yana zargin kanshi kaɗan yayi, yana kallon wanda suka gabace shi. Aka kawo cikin hikaya ta tarihin rayuwar Imam Al-Albani rahimahullah.
Wata mata ta ce ta yi mafarki manzon Allah na tafiya, yana bi manzon Allah a baya. Duk inda manzon Allah ya ɗaga ƙafa ya ajiye, shi ma ya ɗaga tashi, yana jiran ya ga inda manzon Allah ya ajiye, shi ma ya ajiye. Haka yake ta bin manzon Allah sallallahu alaihi a baya. Sai Nasiruddin Albani ya fashe da kuka, ya kuma dakatar da wannan matan daga wannan maganar da ta yi na mafarkinta. Yana ganin shi yana tare da kusuri, wato bai kai inda ma ya kamata a kai ba, kada shaidan ya biyo ta wannan mata ya sa mai ojo. Don haka wannan tafiya ce mai ƙarfi wanda dole ne duk mai da'awa ta salafu salih sai ya zamo akan wannan yake ta tadandumi, kai koman shi duka zai zamo akan ikhlasin niyya, domin kana kuskurewa, kana kaucewa daga hanya, duk ayyukanka sun faɗi. Allah muke roƙo ya tsaya mana da ayyukanmu akan mizani, ya karɓi ayyukan namu. Wato nan za mu dakata insha Allah, maimakon mu tunatarwa akan wannan ikhlasun niyya. Kar ya zamo mun yi rauni, shaidan ya ta faɗaɗa mana ayyuka masu yawa muna yi, amma a lokaci guda kuma akwai riya, akwai wani ujub, akwai kuma wani hubbul madhi a cikin zuci wanda shi zai ta girma yana ɓata wa mutum zuciya. Don haka ka zama mai tawali'u gaban Allah da roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa ayyukanka. An samu cikin salaf suna kuka cewa da mun sani Allah ya karɓi aiki ɗaya cikin ayyukanmu da mun yi burin mutuwa. Aiki ɗaya rak da mun yi burin mutuwa. Don haka ba mu san makomanmu ba, ba mu san yaya aikin mu ke gudana ba. Ikhlasinmu yana da ƙwari da zai iya sa a karɓi aikinmu, bai da ƙwarin da zai iya sa a karɓi aikinmu. Mu yawaita damuwa a wannan fanni. Mu yawaita damuwa domin wannan shine rayuwarmu. Waɗannan su ne sharuɗa biyu. In dai baka dace da su ba, Allah ba zai karɓi aikinka ba. Tsarkin niyya a komai da kuma yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Allah ya datar da mu da abin da yake so kuma ya gare shi. A bari mu yi sallah.